Jama'a masu kallonmu da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da warhaka da kuma sake haɗuwa da ku har ila wa yau da shahararren tattaunawa nan da muke yi da shahararren malamin nan na addinin Musulunci, wato Ashek Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Malam Bashir Ɗanfili. Yau muna 11 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta yi daidai da 3 ga watan Satumba shekara ta 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Sunana Bashar Muhammad Dange. Algafarta malam, assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da sake kasancewa da kai a ci gaba da wannan tattaunawa da muke yi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Algafarta malam, a shirinmu da ya gabata ka jero wasu daga cikin shawarorin da kake ba wa gwamnatin jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya, irin muhimman abubuwan da ya kamata a ce ta mayar wa hankali domin jin daɗin al'ummata da ke cikin birni har da karkara. Mun tsaya a daidai gaɓar da kake ba wa gwamnati shawara dangane da abubuwan da ya kamata a ce ta yi wa mutanen karkara, musamman ma tituna, sai kuma lokaci ya muna halinmu ba ka ida ba. Muna fatar za ka fara wa masu kallonmu da sauraronmu da wannan shawara.
Ta, wannan ita ce cigaban shawara ta takwas ko?
Insha Allah.
Wanda na yi magana cewa a yi musu tituna kamar yadda ake yi a cikin birane.
Haka.
Su ma su ɗanɗani romon demokuraɗiyya.
Na'am.
To ba tituna kawai ba. A gina musu makarantun ne inda yaransu za su yi karatu.
Na'am.
A gina musu asibitoci inda za su kai marar lafiyansu. Sa'an nan a kai musu wutar lantarki wadda za ta taimaka musu wajen gyara kayayyakinsu na noma. Wutar lantarki, kamar yadda muka sani, aba ce mai amfani a wannan zamani.
Sosai ko.
A wannan ƙarni na 21, wato 21st century, an wuce labarin wutar lantarki a duniya. Amma yanzu gashi har yau mu labarin wutar lantarki muke yi. Ko a cikin birane ma wutan ma bata wadatu ba, balle a yi maganar ma ƙauyuka. To ya gwamnati ta yi ƙoƙari tun daga gwamnatin tarayya har gwamnatin jihohi su ga cewa sun samar da wutar lantarki zuwa ga waɗannan mutanen, domin su ma mutane ne kamar yadda yake mu ma muke mutane.
Haka.
In ba haka ba, har gobe ba za a kasa samun wasu daga cikinsu waɗanda za su kasa daurewa ba, su ɗauki makami su ce bari su je su ƙwato ma kansu haƙƙinsu. Wanda kaga kuskure ne su suka yi wajen gyaran wani kuskure.
Na'am.
Wanda mu ba mu goyon bayan duk wani wanda ya ɗauki wani makami ya ce zai je domin ya ƙwaci wani ‘yanci nashi.
Haka.
Akwai hukuma inda ake kai ƙara a je domin a ƙwatan ma mutum haƙƙi ne. Amma ba dai ya je ya ɗauki makami ba. Ba mu goyon ɗaukan makami har abada.
Na'am. To sai kuma
Sa'an nan a samar musu da takin zamani wanda za su riƙa noma da shi da farashi wanda yake mai sauƙi. Gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta ta samar musu takin zamani.
Haka.
Ina ganin ana shirarwa na samar da takin zamani ko?
Da kuma rarraba shi.
Da rarraba shi. To sai dai wajen rarraba shi sai ka ga maimakon ya faɗa hannun manoma ya koma ga hannun 'yan siyasa waɗanda daga ƙarshe sayarwa za su yi.
To Allah gafarta malam, ko kun yi bincike abin da ke kawo haka?
To, fi sabilillahi rashin adalci shi ke kawo haka. Gwamnati ta sa zaƙaƙuran mutane waɗanda ta san da cewa masu gaskiya ne, masu adalci ne. A yi tsaye a ga cewa takin nan ya kai ga hannun talakawa nan da suke cikin ƙauye.
Na'am.
Domin su yi noma su amfana, kuma jiha ta amfana, Sa'an nan ƙasa ta amfana. Amma sai zamanto abin sai a sa siyasa ciki. In an sa siyasa ciki, wane shi ya wahala da mu, don haka za mu ba shi buhu kaza, wane ya wahala da mu, za mu ba shi buhu kaza, mazaɓa kaza za mu kai mata buhu kaza, da sauransu da sauransu. To wannan ya zamanto a kawo ƙarshe ne. Sa'an nan a fito musu da dabarbaru na noma na zamani. Waɗannan dabarbarun na noma na zamani, idan aka fito musu da su, wallahi sun ishe mu, mu ciyar da kanmu, mu shayar da kanmu, sa'an nan mu ɗauka har mu kai wasu wurare. Akwai masara wadda ake nomawa, a shuka ta cikin watan nan, a nome ta cikin wannan watan. Akwai masara wadda take goyo daban-daban. Akwai dai hanyoyi na noma na zamani daban-daban. Akwai shanu na Turawa waɗanda kowaccensu madararta tana iya cika jarka aƙalla ko ba a yi ba 30 to 50 liters kullum safe tana iya cikawa. To manomi kullum yana iya samun 30 to 50 liters na madara, ai kaga yana iya ɗaukar nauyin kai ne. Yana iya ɗaukar nauyin iyali ne, ya kai su makaranta, ya kuma kula da su. Kaga bai tunanin bari ya je ya yi sata ko ya je ya yi wani abu wanda yake wanda ba daidai ba.
Shakka babu.
Ko kuma ka same shi cikin wata rayuwa ta ƙunci ko ta wahala. To a ba su hanya, wannan abu na mai faɗi. In nace zan yi magana a kan shi, zan faɗaɗa ne in ɗauki lokaci sosai. Don shi ne na taƙaita shi a haka. Na cewa a fito da dabarbarin Dubarun noma na zamani.
Dabaru haka.
Dubarun noma na zamani. Akwai waɗanda tun nan cikin gonarsu nan suke sarrafar da komi nasu. Su fitar da komi nasu. Ko babu abin da a waste wanda bai da amfani.
Ma'ana ba Wanda bai da amfani.
Komi yana da amfani. Akwai ƙasar da ƙaho gashin nan na dabba tsada gare. Ƙaho na dabba, in ka yi noma, ka yanka dabbar, ka sa naman cikin leda, a sa cikin firij tare da kulawan malaman jami'an veterinary.
Na'am, masu kula da lafiyar dabbobi.
Likitocin lafiyar dabbobi. A ɗauka a je a sayar, sannan a ɗibi ɓangarorin jikin dabbar da daban-daban a je a yi amfani da su. Sannan takin su kuma a ɗauka a kai gona a yi noma. Fatar su kuma a ɗauka a je a yi amfani da ita. In raguna ne, fatar su a yar a yi takalma, a yi me, a yi me, a yi me. Amma kullum sai dai mu kwasa mu kai waje da arha. Ka ɗauki fatar ₦200 ka kai ta Italy. A ce a yi ma takalman miliyan 2 da ita, a dawo ma da su ka sa miliyan 2 ka sayi. Ya za a yi tattalin arzikinmu ya ci gaba?
Akwai naƙasu kam.
To kaga shi ma yana daga cikin abin da ya kamata gwamnati ta mayar ma hankali, ta ga cewa ta aikata.
To sai kuma shawara ta gaba, alagafarta malam, wace shawara ce?
Sai shawara ta ƙarshe, ƙoƙarin samar da dai dabbobin nan masu kyau waɗanda suke samar da nama. Akwai waɗanda a beef cattle, shanun nama. Akwai waɗanda a dairy cattle, shanun madara, da za a samar da kowaɗanne iri, waɗanda nan da nan nan da nan za su zabura su girma ko mu samu abin da muka buƙata.
Ala gafarta malam, a cikin shawarar da ka baiwa gwamnati akwai shawarar magance matsalar tsaro wadda ke ci gaba da addabar wannan jiha ta Sokoto, arewacin Najeriya da ma Najeriya baki karan kanta. Sannan kuma wasu masu fashin baƙi da sharhi Har da malamai ire-iren ku da kuma al'ummar gari suna ganin cewa lamarin nan na tsaro kamar an siyasantar da shi. Ya me za ka yi muna ƙarin bayani a kai, wani tsokaci za ka yi muna kan shi?
To, tsokacin da zan yi, ba zan yanke hukunci akan wata magana ba. Domin idan na ce an siyasantar da shi, na faɗi gaibi.
Haka.
Sai dai ni nikan yi amfani da kalmar an yi sakaci. Sa'an nan ni masani ne kan irin waɗanga abubuwa. Na karanta su a cikin littattafai waɗanda Annabi ya faɗi shekara 1400 da suka wuce. Waɗannan arzalun nasi Yahudawa za su aikata mana irin wannan. Za su zo su riƙa kashe mu. Har sai ya kasance shi mai kisan bai san dalilin da yasa yake kisa ba.
Subhanallah.
Shi wanda aka kashe bai san laifin da ya yi aka kashe shi ba. Duka dai don neman me? Don neman duniya. Waɗannan mutanen ba za su taɓa bari mu zauna lafiya ba. Don haka wannan plan ne wanda ni ina da tabbaci cewa na ƙasashen waje ne. Bindigogin wa ke bayar da su ga hannun su 'yan ta'adda?
Tambaya ta farko kenan.
Tambaya ta farko, mu mun sa 1.3 trillion mun so bindigogi, su ba su 1.3 trillion sun ka so nasu bindigogi sun ka fuskance mu. Sannan in suna da 1.3 trillion daidai namu, to ai mun fi su yawa. Sojojinmu sun fi nasu yawa, kuma sun fi su training, sun fi su ƙwarewa. Su wa ya ba su training da za su iya fuskantar sojojinmu?
Tambaya ta biyu kenan.
Sa'an nan na uku, idan muka lura an san location nasu.
Ma'ana wurin zamansu.
Wurin zamansu. Sannan ga ƙasashen da suke maƙwabtanmu suna ba da haɗin kai su ma. Su ma da nasu budget wanda suke yi. A ce an kasa kai ƙarshen waɗannan mutanen. Lalle akwai sa hannun ƙasashen Turai. Sannan akwai sakaci na gwamnatocinmu.
Allah gafarta malam, ban datse ka ba. Menene ma'ana ga taka fahimta abin da ka kira sakaci a cikin wannan gaba, a cikin wannan bayani da kake yi?
To, sakaci shine na rashin mai da hankali ga abu. A mai da hankali ga abin da ba shi ne mahi muhimmanci ba. Yanzu an mai da hankali ga ɓamɓarar titi, ga mutane can na kwana cikin bala'i. Ba a kula ba. Sannan ga cin hanci. Wasu sai an yi haka ne sannan za su samu. Wasu daga cikin sojoji ba su son abin ya ƙare. Wasu daga cikin mutane ba su son abin ya ƙare. Saboda ta nan ne suke ta samun kuɗi waɗanda ba su da iyaka. Don haka kaga gwamnatocinmu sun ƙi naɗa waɗanda sun ka cancanta, sun kuma ƙi yin tsaye tsayin daka su ga cewa lalle sun kare rayuwa da haƙƙin da Dukiyoyi na al'umma, musamman waɗanda suke cikin wasu ɓangarora na karkara a cikin wannan yankin namu na arewa ta yamma musamman.
dukiyoyin al'umma. Na'am. To Allah gafarta malam, kamar yadda kai bayanin nan, a arewacin Najeriya nan ba da jimawa ba akwai ɗaya daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya wanda ya fito ya yi ikirari irin kamar yadda ka yi, duk da dai duk zargi ake cewa, yake cewa a kowane mataki na al'umma akwai sa hannunsu a cikin wannan al'amari na tsaro. Inda yake ma da misali jami'an tsaro, akwai likitoci, akwai malamai, akwai sarakuna, akwai. Shin idan har kuna da irin wannan bayanai, wace irin gudunmuwa me ya kamata a ce an yi a zaƙulo irin waɗannan mutanen?
Wato in ka kula firar da muka yi ta baya, na ce maka akwai informant cikin su mutanen ƙauye Masu leƙen asiri.
Ma'ana masu leƙen asiri.
Akwai su cikin masu kaki waɗanda suke kai ma 'yan ta'adda asiri.
Sannan akwai waɗanda su ne kwamandodin suke tura inda ya kamata a tura mutum 1000, an tura mutum 50. Ga ƙasashen waje, gare su muke siyan bindiga. In mun sai bindiga, za su ba 'yan ta'adda bindiga wadda ta fita jami'an tsaronmu. Kuma ga shi an iza mutum 50 da ya kamata a iza mutum 1000. Kaga dole ne a samu matsala. Don haka gwamnati in ta dage, sayyidul qaumi khadimuhu. Shugaban al'umma shine mai musu hidima. Yawo yake cikin gari ko ina, lungu da saƙo, domin ya ga cewa ya kare muradai da buƙatocin al'umma ta.
lungu da saƙo,
Duk da yake wannan hadisin, kada in wuce, hadisi ne da ifi.
A shaƙo.
Hadisi ne wanda Imam al-Baihaqi ya ruwaito, Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, yana cikin Da'iful Jami, sa'an nan ya fito cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa. Amma dai malamai suna amfani da shi. Sa'an nan ma'ana tai ba ta da muni cewa shugaba al'umma mai musu hidima ne. Ya tashi tsaye kamar yadda su Umar Alfaruk suke tashi tsaye. In sun ga mutum ɗaya cikin al'umma suna jin yunwa, kuka suke yi da hawayensu, suna ganin ya kaicinsu su da an ba su aljanna tun nan duniya. Tun nan duniya an ba su aljanna. Abubakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Usmanu fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Abdurrahman fil janna, har zuwa ƙarshe. An ba su certificate na aljanna tun nan duniya, amma kuma in sun ga talakawansu cikin wata matsala sai su kama kuka. Sai da na Abubakar lokacin da mutuwa ta zo mishi, kamar yadda yake cikin Al-Mawsu'at na Ibn Abi Dunya, kuka yake yana faɗin ya kai cin Abubakar, inda ma ya kasance wani kare ko wata ya takarda haka wadda can ga hanya an watsar da ita ba wadda ba ta da amfani. Kuka ya kai saboda mulkin da ya riƙa. Mulki bala'i ne, mulki haɗari ne, mulki fitina ne. Shi yasa kaga ina gudu ne ga kaina. Mutane suna ta ingizawa garin, ni ina gudu don na sa abin da ke ciki. Na sa abin da ke ciki.
To malam, na algafarta malam, a kwanan nan ko in ce a kwanakin baya akwai wata ko kuma zarge-zargen da ake yi na cewa akwai matsala ko kuma ana ƙoƙarin a kawo rikici tsakanin al'ummar Hausawa da kuma al'ummar Fulani, wanda tun salelai a haɗe suke wuri guda, tare suke gabatar da al'amuransu na rayuwa, al'adunsu ma sun fara kasancewa kamar wuri ɗaya, amma yanzu ana ƙoƙarin a rarraba su. Wani fashin baƙi da warware zare da abawa za ka yi mana akan wannan batu?
To, zan yi wannan ne a dunƙule. Da zan ce in buɗa, da zan iya ɗauka kamar awa 3 zuwa 5 ina bayani. Kuma da bayanan da zani na awa 4 da yawan mutane ba su iya ganewa. Ba za su iya fahimtar abin da nake faɗi ba. Domin sai mun koma ma tarihin Hausawa su kansu. Sannan mu koma ma tarihin Fulani. Sannan mu koma ma tarihin haɗuwarsu. Sannan mu koma ma tarihin shekarun da suka yi tare. Sannan mu koma ma tarihin jihadin Ɗan Fodiyo. Sannan mu koma ma tarihin mu na yau, abin da ke faruwa. To kaga bayani ne mai girma. To amma abin da zan iya cewa, Fulani da Hausawa sun fi shekara 500 tare a cikin Najeriya. Suna tare, suna hulɗa tare, Suna auratayya, suna kuma zamantakewa, suna kasuwanci, suna hulɗoɗi daban-daban. Babu nau'in hulɗar da ba su yi.
Na'am.
Daga baya ɗan Fodiyo ya zo, shekaru kusan 200 da suka wuce da ‘yan kai.
Na'am.
Da ya zo, ya zo ne da wasu ƙwarorin Fulani daga yankin Senegal,
Na'am.
waɗanda su ake kira Turankawa. In ban da Turankawa, babu Fulanin da su Shehu ya zo da su cikin Najeriya.
Na'am.
Turankawa kaɗai ne Fulanin da Shehu ya zo da su cikin Najeriya. Don haka ko da ya zo Najeriya ya iske Fulani zaune ga sunan dubu kan dubu. To ya zo ya tarar da akwai sarakuna waɗanda suke azzalumai. Suna iƙirarin musulunci, amma kuma suna cin zarafin al'umma. Suna ɗora ma mutane haraji wanda ya fi ƙarfinsu, suna aure matan mutane, suna ƙwace 'ya'yan mutane, suna aikata dai ayyuka dai ga sunan daban-daban.
Na'am.
Ya yi kira na cewa su daina. Daga ƙarshe dai har yaƙi ya shiga tsakaninsu. Jama'ar Hausawa da jama'ar Fulani suka taru da yawa suka yaƙi waɗannan sarakunan, kuma suka samu nasara.
Na'am.
Da Fulani ɗaya suka yaƙi jama'ar Hausawa, to da ba za su iya samun galaba gare su ba, saboda ba su yi yawansu ba.
A wannan lokaci.
A wannan lokacin. To haka da Fulani da Hausawa suka haɗe wuri ɗaya suka yi yaƙi.
Wannan shugabanni ɓata gari.
Na wayannan shugabannin. Kuma Shehu Allah ya ɗora shi a kansu, ya kafa daular musulunci, daula ta adalci, mutane suka dawo cikin hayyacin kansu, suka dawo cikin jin daɗin rayuwarsu, suka yi aurace-aurace tsakaninsu, waɗanda daman can da suna yi.
Na'am.
Don haka a yau a ce za a iya raba Hausa da Fulani ma abin dariya ne. Saboda ina ka ga Hausa, ina ka ga Fulani. Wanda duk ka bi salsala te ka bi tsatso ne, za ka tarar da akwai Bafulatana ko akwai Bahaushe can cikin tsatso ne.
Haka.
Za ka cimma akwai Fulani, wani zai dibe ni ya ce mini Fulani. Amma da zai shiga cikin gidanmu ya dibi wasu, in an ce musu Fulani ma dariya zai yi. Ya ce ya za a yi a ce wa'yannan Fulani ne. Sannan Fulani suna da wasu siffofi waɗanda sai ka cika su sannan kake zama Bafulatani. Akwai haruffa waɗanda ba su iya faɗi.
Haka.
Kamar yadda Yarbawa, Inyamurai a Najeriya akwai haruffan da ba su iya faɗi.
Haka.
Kamar yadda ko shi Bahaushe harafin fa ya nemi shi nauyin faɗi.
Sosai.
To amma gashi ina iya faɗin kowane harafi. Sannan gashin kan Fulani, idan ka duba za ka ga ba irin namu ba ne.
Haka.
To amma gani da gashin kan Hausawa, ina ɗumi irin na Hausawa, ina komi irin na Hausawa.
Haka.
Illa ina da wasu kamanni kuma na Fulani, wanda ke nuna cewa kenan in an bi tarihi akwai kamar haɗi tsakanin Hausa da Fulani can cikin kakannina.
Na'am. Haka.
Don haka ni ban kiran kaina Hausa ko ban kiran kaina Fulani, sai dai in ce Hausa Fulani.
Na'am.
Hausa Fulani. Don haka mu Hausa Fulani ne ba Hausa ba ne. To duk kusan musulmin da suke cikin Northern Najeriya duk kusan Hausa Fulani ne.
Na'am.
Saboda wannan addini na Musulunci shi yasa aurarrakin sun ka ci gaba da kasancewa.
Haka.
Har ya kasance Hausa Fulani sun yi rinjaye. Sai zaman ta Hausa sun ƙare gaba ɗaya.
Wanda a asalin Hausa.
Wayanda a Asalin Hausa. Duk wanda ya zo ce maka shi asalin Hausa ne, a je a yi DNA, deoxyribonucleic acid test, a je a yi, za a ga gaskiya.
Haka. Ko kuma sila.
Akwai abin da ake ce ma DNA. Allah ya halicci ɗan Adam da wasu bululuwa waɗanda ake kira cells, waɗanda Robert Hooke shi ya gano su. Daga baya bincike ya ci gaba, bayan ci gaba da microscope, aka gano cewa akwai wani abu cikin cells ɗin. Aka gano akwai nucleus, akwai cytoplasm. Cikin nucleus ɗin nan aka gano akwai genes ciki. Akwai chromosomes waɗanda suke chromosomes ɗin nan da genes an ka yi su. Sannan akwai RNA wanda ake kira nucleolus. Sa'an nan wannan chromosomes ɗin, duk wata halitta tana da yawan chromosomes ɗin da ke gare ta. Mu mutane muna da chromosomes 46. 23 daga uwa, 23 daga uba. 46 kenan.
Haka.
So wayannan chromosomes ɗin an yi su ne da genes. Su kuma genes ɗin an yi su ne da DNA. Shi kuma DNA shine deoxyribonucleic acid, wanda an yi shi ne da wani nau'in sugar wanda ake kira deoxyribose sugar. Yana daga cikin shigogi waɗanda suke da five carbon atoms. Sa'an nan akwai nitrogenous bases. Wayannan nitrogenous bases su ne adenine, guanine, thymine da cytosine. Su ne guda biyar. Sa'an nan akwai phosphoric acid wanda aka ce ma tetraoxophosphate 5 acid. Su ne Allah ya haɗa, ya markaɗa su, ya yi halitta, babu wani mutum wanda ya kama da wani mutum. Arrangement ɗinsu har yau Turawa sun ce duk duniya babu abin da ya mamaki ne. Yadda Allah ya arrangement nasu, duk duniya babu abin da ya mamaki ne. To tana ana iya gano asalin mutum. Don shi ne za ka ga a ce Barack Obama ɗan Afirka ne, ka ji an ce wane ɗan Amerika ya gano asali ne Afirka, ya gano ƙasa ta yi, wane ɗan ƙwallo ya gano ƙasa ta yi, wane ya gano ƙasa ta yi. To tana ana gano shin Bahaushe kake fully ko kuma kana da genes na Fulani. To ka je ka auna in ka ce kai Bahaushe ne fully, ka gani in babu genes ɗin Fulani ciki.
Na'am, in kuma ka ce kai Bafulatani ne.
To su Fulani lalle akwai Fulani waɗanda suke full Fulani. Waɗanda suka ware kansu can cikin daji, ba su zama cikin mutane. Nomadic Fulani. Waɗanda kiwo ɗaya suka yi.
Haka.
Wanda cikinsu ne ake samun irin su Bello Turji da makamantansu.
Allah ya kyauta.
To ta wannan fuskar munan duka Hausa Fulani ne. To yau sai aka samu wasu makirai waɗanda suke son su raba kan Arewa. Saboda Arewa akwai Kirista, akwai Musulmi. Amma vast majority waɗanda suka fi yawa su ne Hausawa.
Haka.
Hausa Fulani. Waɗanda suke Musulmi. Su kuma Christian su ne minority, wato
wanda ba su da yawa.
waɗanda ba su da Rinjaye, waɗanda ba su da yawa. To sai suka ɗauki sunan Hausa sai suka miƙa ga waɗancan Kirista ɗin. Mu kuma suka ɗauki sunan Fulani suka ba mu.
To.
Don shi ne wani ce na zagi Hausa, ni ce a'a, ni ban zagi Hausa ba. Ko Kirista ban zagi ni.
Domin iya fahimta ta kenan, shi addinin da yake gaskiya yake yi.
Haka.
Allah bai ce in zage shi ba. Allah cewa in zauna in yi debate da shi, in tattauna da shi har mu kai ƙarshe, in Allah yana da yasa yana da rabon musulunta ya musulunta. Amma ba a zagin Kirista, ba a bugun Kirista, ba a ci amanar Kirista, ba a cuta Kirista, ba a mai komi. Sai dai fa ba Bahaushe ba ne.
Haka.
Hausawa mu ne Hausawa, mu ne Hausa Fulani. Ga Shata nan mawaƙin Hausa ne.
Haka.
Amma Hausa Fulani ne.
Na'am.
Cikin tsatso ne akwai Hausa kuma akwai Fulani.
Na'am.
Cikin tsatso ne akwai Hausa, akwai Fulani. Sannan muna da mawaƙa irin su Na Rambaɗa. Muna da tsofaffin mawaƙa na can nesa. Su su gwada mana tsofaffin mawaƙansu na Hausa. Mutanen da ma in suna Hausar za ka ji ba ta ma tsaya musu ga baki. Ya za a ce su ne Hausa, mu kuma mu ne Fulani? Kaga wannan magana ce kurum.
Haka.
Su dai suna nan matsayinsu na ƙabilunsu daban-daban, kowace ƙabila da sunanta.
Na'am.
Mu ko muna nan da sunanmu na Hausa Fulani, su ban mu da shi haka nan. Suna bisa addininsu na Christianity, muna bisa ga addininmu na Musulunci.
Haka.
Kowa ya riƙe addini nai, kuma mu yi girmama juna, sa'an nan mu zauna lafiya da juna.
Na'am.
Kada mu aibanta juna, kada mu yaƙi juna, kada mu cuci juna, mu zauna zama wanda yake mai kyau.
Na'am.
Wanda duk ya fi ɗabi'u masu kyau, to ta nan ne za ka ga masu wannan addinin suna barin addininsu suna koma zuwa ga addinin shi.
Haka.
Don haka wannan shine bayanin, kuma shine abin da ya faru lokacin da aka yi bayanin Ɗan Bello.
Haka.
Bidiyo ne na samu ɗan ƙarami. An ce na ce Hausawa su ne 'yan burkutu, Fulani su ne Musulmi. An yi kotun magana ta, inda naka cewa akwai masu cewa wai Kirista ɗin nan 'yan burkutu su ne Hausawa, su kuma Musulmi su ne Fulani. To ba haka ba ne.
Na'am. To idan Allah ya ƙaddara lokaci da tattaunawar mu ta gaba, za mu ba wa malam dama domin ya baje muna koli akan wannan manaƙasa ko kuma wannan ƙissa. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dakata a cikin wannan tattaunawa da muka yi tare da shahararren malamin nan na addinin Musulunci daga jihar Sokoto, wato Malam Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Malam Ɗan Fili. Da fatan masu saurare kun ji daɗin kasancewa da wannan tattaunawa da muka yi. Sunana Bashar Muhammad Dange, nake cewa mu haɗu da ku a gaba.